أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا مدية من إليك يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana na wannan majmu'a masu tarin albarka, manya-manyan malamai da manya-manyan sha'irai da waliyai da zakirai da ‘yan ƙananan almajirai irina, ina mana barka da wannan lokaci. Barkanmu da warhaka. Alkhairin da ke wannan rana Allah ya haɗa mu da shi. Haka zalika sharrin da ke wannan rana Allah Ubangiji ya raba mu da shi alfarmar Sayyidus Sadati. Masha Allah. To ‘yan uwa, wannan na zo mana da babbar tsaraba, babbar tsaraba ce. Wallahi ‘yan uwa, tun da muka buɗe wannan gidan, wallahi ba mu taɓa kawo maganin kasuwa na kasuwa wanda mujarrabin ne, amma ba laifi wajen rubuta shi yana da ɗan wahala sosai, amma dai in sha Allah in aka daure aka yi shi, to wallahi sai ka zama wani a kasuwanci. Jama'a kuwa wallahi ba su yanke ma. Kai lokaci ma ba ka da lokacin tashi, sai dai in rufewa ka yi. Wai ka ce za ka zauna ma ka ci abinci ko wani abu nan, ai ba ka da wannan lokacin. Wallahi ‘yan uwa, shi ya sa muke alfahari da mutan Kano da Lagos da dai sauransu. Saboda wannan aiki mun ba su, mun musu shi mujarrabin ne, mujarrabin ne wannan aiki cikin yardar Ubangiji. Na'am, na'am. ‘Yan uwa, za mu shiga bayani akan wannan aiki. Eh, cikin yardar Ubangiji. ‘Yan uwa, wannan aiki da yadda ake yin sa, lokacin da za a yi shi za a samu farin ƙyalle. Eh, za a samu farin ƙyalle. Idan aka samu farin ƙyalle, babba fa farin ƙyallen za a samo shi. Idan an samo shi, za a rubuta "Wa'azin fin nasi fil hajji ya tuƙa rijalan wa ala kulli damir yatina min kulli fajjin amin." Eh, za a rubuta shi. Idan an rubuta, za a rubuta ƙafa uku shi. Idan an rubuta shi, duk mimun ɗin cikin ayar za a buɗe, za a buɗe. To duk mimun ɗin idan an tashi za a rubuta Annasu, Annasu, Annasu guda uku kenan duk cikin mimun. Sannan za a rubuta Alam Nashara ƙafa guda. Ita ma duk mimun za a buɗa, za a buɗa shi, za a sa Annasu, Annasu, Annasu guda uku kenan. Za a kira Annasu, Annasu sau uku za a sa shi. Na'am. ‘Yan uwa, za a rubuta Iza ja'a. Ita ma duk mimun ɗin cikinta za a rubuta Annasu, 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 Annasu. Eh, in sha Allahu. To sannan mu gangaro mu dawo. Akwai Iza waƙa. Na'am. Ita ma ana rubuta ta ƙafa ɗaya. Eh, ita ma duk mimun ɗin ciki za a buɗa ta, za a rubuta Annasu, Annasu, Annasu za a rubuta kowane mimun guda uku. Eh, kowane mimun za a rubuta shi guda uku. Eh, idan an rubuta wannan sai mu gangara mu tafi Yasin. Idan mun je Yasin, to wannan ita ma Yasin wal Qur'anil Hakim duk mimun ɗin, ita ma fa dukanta za a rubuta Yasin ɗin. Idan an rubuta duk mimun za a rubuta Annasu, Annasu, Annasu guda uku. Na'am, ‘yan uwana. Idan an rubuta shi, za mu zo za a samu wannan sura. Na'am. Bara'a. Eh, idan aka samu Bara'a, aikin fa babba ne, aikin mai nauyi ne, aikin babba ne, aiki ne wanda na inna na yankan shakku. Wallahi in dai kasuwa ne ‘yan uwa, wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan aiki mujarrabin ne. Eh, idan aka zo.
Ita ma wannan bara'atun surarta gaba ɗaya ake so a rubuta ta. Eh, sannan ita ma duk mimun ɗin ciki za a rubuta annas, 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 annas. Aikin babba ne. Wallahi aikin babba ne. Dan sai an sami ƙyalle babba. Eh, an sami ƙyalle babba. Sannan idan an gama an rubuta ita bara'an, sannan za a samu gashin farar tinkiya da gashin farin rago da kuma gashin farin sa da na farar sa. Eh, sannan za a samu ƙasar yanyawa da ƙasar shuri da ƙasar gidan tururuwa, da ƙasar hanya ta babbar kasuwa da kuma ƙasar tsakiyar babbar kasuwa. Eh, 'yan uwa, idan an samu wannan za a samu turare ɗan duwala da kafi malam. Da kafi malam shi za a haɗa su da turarurrukan nan da wannan ƙasar da kuma wannan gashikan da aka samu. Za a haɗa su waje ɗaya a cakuɗe su, a zuba turaren a cakuɗe su. Sannan idan an zuba su an cakuɗe su a haɗa su waje ɗaya. Idan aka haɗe su waje ɗaya, za a samu wannan ƙyallen za a sa wannan abun sai a naɗe. Sai a samo tukunya sabuwa mai ɗan murfi haka, tukunya sabuwa. Idan aka samo ta yadda ake, 'yan uwa, sai a abunan ɗinta. Na'am, 'yan uwa, idan aka haɗa aka sa shi a tukunyan nan aka rufe, to sannan ma za a samu leda. Ita ma a sa a ɗaure su duka. Idan aka ɗaure, duk wanda aka yi wa duk wani ɗan kasuwa kai ko ƙarƙarami ne, wallahi sai ka zama abun kwatance. Wallahi sai ka zama abun kwatance. Dan saboda lokaci guda Allah Ubangiji zai ɗaga ka. Wallahi tallahi summa tallahi wannan in dai aka jarraba shi, wala haula wala quwwata, sai kun yi mamaki. Saboda wannan mujarrabi ne, ba sau ɗaya ba sau biyu ba, da dai sirrin nan ba za mu fitar da shi ba. To da sanin dai saboda al'ummar Annabi a ƙaru, to shine muka ce to ba mu yi ƙoƙarin mu ga mun kawo shi ɗin cikin yardar Allah. Dan wanda muka bayar ɗin shine namu. Shine wanda zai dinga bibiyar mu ko bayan rayuwar mu cikin yardar Ubangiji. Eh, 'yan uwa, duk wanda aka yi wa wannan aiki sai ya samu wajen kasuwancin nasa. A'a, cikin shago ne, a'a, kamfani ne, a'a, wala Allah dai gashi nan ya danganta, a'a, wajen zama ne, fili ne temporary. To sai a haƙa rami, a haƙa rami. Idan aka haƙa sai a binne wannan tukunyar. A binne wannan tukunyar. Idan aka binne ta, za a iya a filisce wajen ma ba tare da kowa ya sani ba. Wallahi in ka soma ganin dandazon mutane, in ka soma ganin dandazon mutane, wala haula wala quwwata. 'Yan uwa, a yi ƙoƙarin yin aiki da wannan babban laƙani mai tarin albarka. In sha Allahu, 'yan uwa, muna alfahari da ku yadda kuke mana addu'a, kuke bugo mana, kuna jin daɗi abubuwan da ake kawowa, kuna cewa abubuwa suna muku yadda ake so. To Allah Ubangiji kuma ya muku albarka, alfarmar Sayyidus Sadati. Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya bar zumunci albarka.